الغر الميامين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
نشكركم على حسن الدعوة وبالاحتفال بمولد مولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Maulana Sharif bayan ya yi salati, ya yi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya yi salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma yana ƙara gode muku mutanen wannan gari mai albarka na Jaji, wanda bayan yadda khalifa ya ce sun kuɓuta daga jaje, to yana gode musu da wannan kyakkyawan da'awa da kuma tara maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka shirya a cikin wannan gari.
وهذا احتفال مولد الرسول هو شيء مهم جدا وشيء هام.
Ce domin wannan taron maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abu ne mai kyau kuma abu ne mai girma wanda girmansa ya isu ba ma za a iya bayaninsa ba.
وكون الصغار يدرون ويعلمون بأن لنا رسول ونبي، ورب العزة أوصفه في القرآن الكريم وقال: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Ya ce mene yasa za mu ce wannan taro na maulidi sha'ani ne mai girma? Saboda manzo Allah sallallahu shi da kansa ya tabbatar da cewa Allah subhanahu wataala ya aiko shi, kuma Allah subhanahu wataala ya yi masa shaida da cewa shi ya aiko sa. Sannan kuma Allah subhanahu wataala ya yabe shi ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim, kai kana kan duk wani ɗabi'a mai girma, wani sada zumunci, ibada, kowane irin ɗabi'a mai girma, to ɗabi'a manzo Allah sallallahu yana saman wannan ɗabi'a.
يعلموا ويدرون أننا أخرجنا من الظلمات إلى النور.
Ya ce albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne da mun kasance a cikin duhu, sai Allah subhanahu wataala sai ya aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya fitar da mu daga cikin wannan duhu ya zuwa ga hasken musulunci. Da kafirci ake bauta, ake bautar wuta da gumaka, amma zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya fitar da mu daga cikin wannan duhun zalunci da bautar abun bauta wanda ba Allah subhanahu wataala, zuwa ga hasken bautar Allah subhanahu wataala.
كان أيضا مبشرا ونذيرا.
Sannan manzo Allah sallallahu ya zama na da ainihin wata mai bishara da abi Allah a samu aljanna, mai gargaɗi da a guje ma saba wa Allah a fada zuwa ga wuta, wal billah.
ومن أحبه ومشى على منهجه ضمن الفردوس الأعلى.
Ya ce duk wanda ainihin watan ya so manzon Allah sallallahu ya kuma tafi akan hanyar da manzon Allah sallallahu yake, to wannan ya wajaba gare shi ya fada cikin aljanna ta sha.
كما نعلم وندري أن بيبان الجنة ثمانية.
Ce kamar yadda muka sani, dukkanin mun sani cewa ƙofofin aljanna guda takwas ne.
وقال علماءنا الكبار الباب رقم نمبر 5.
Ya ce kamar yadda manya-manyan malamai suka gaya suka ce ƙofa ta biyar.
هذا باب من أحب الرسول وأحب أهل بيته.
Ce wannan ƙofa ta biyar ƙofa ce ba kowa zai shige ta ba. Mu saurara mu ji suwaye za su yi ta. Wanda za su shiga aljanna ta ƙofa ta biyar su ne wanda suka so manzo Allah da iyalan gidan manzo Allah, su za su shiga aljanna ta ƙofa ta biyar.
المحبة فقط.
Ce da soyayya kadai, ba wani aiki tarin aiki ba, a soyayyar manzo Allah, kaji kana son manzo Allah, in kaga sharifi kaji kana son sa, kai masa hidima, to wannan kadai ya wadace ka shiga aljanna ta ƙofa ta biyar.
ضمن هذا الدخول من هذا الباب.
Ya ce wannan soyayya to shi ya zama to ya lamunce maka samun shiga aljanna ta ƙofa ta biyar, amma ba da aikin ka ba.
أوصانا أو تكلم أو تحدث الشافعي وقال: هنيئا لكم أهل بيت رسول الله، ولكم عظيم الشرف حبكم في القرآن رب العزة أنزله، ومن لم يصل عليكم فلا صلاة له.
Ya ce kamar yadda Imamu Shafi'i ya gaya, ya ce ya yi yaba ainihin watan janabin Ahlul Bait Rasulullah, ya ce ya ishe ku abin girma, abin alfahari da burge, ya ishe ku abin girma, abin alfahari da ku sani cewa ku jinin gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wataala ya girmama ku, ya kuma nuna sha'anin ku mai girma ne, domin yaban kuma Allah subhanahu wataala ya saukar da shi ne a cikin Alƙur'ani. Sannan kuma duk wanda ya sallah Ya sallar shi har ya ƙara sallar shi bai muku salati ba, to mallam sallah alaikum fala salata lahu. Duk wanda ya sallah ya kammala bai ma iyalan gidan manzo Allah, bai ma annabi sallallahu alaihi wasallam salati a cikin sallarsa ba, to babu wannan sallar shi, ya aikin banza, ya je ya sake sallah.
الحمد لله على ما منزلتنا الذي تحدث فيها مولانا رسول الله وقال: كل يقطع من حسبه ونسبه وسببه إلا حسبي ونسبي وسببي إلى يوم القيامة.
Ya ce mun gode ma Allah, mu jinin manzo Allah sallallahu alaihi akan abin da annabi sallallahu alaihi ya ce akan mu, domin manzo Allah sallallahu ya ce kowane mutum ko kowane dangane, wani dangi, wani kabila, wani yare, wani a ce ni jinin wane ne, kakana na 10, wani ba zai haka ce lissafo maka kakan shi na biyar ma ba zai iya lissafowa ba. Ya ce to kowa jininsu zai kare, zai yanke, amma illa sababi wa nasabi, sai dai dangane na da sababi na, a ce an jingina da ni manzo Allah sallallahu alaihi. In a ce wannan sharifi ne, in ka bi tiryan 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 za ka same shi ya dangana ya zuwa ga Sayyidi Hassan ne ko ya dangana ya Sayyidi Hussein, sai dukkan su dai in dai aka ce jinin manzo Allah ne, za ka sai sun dangana ya zuwa ga wannan. Amma duk wanda ba su ba, to zai samu ya kasance a ne bayan sai ta yanke yawa har zuwa tashi alkiyama, haka wannan za ta kasance.
الحمد لله رب العزة خرج من قلوبنا الغيرة والحسودة، بل أمرنا بالمحبة والتآلف والتأقلم مع الأحباب.
Ya ce mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya cire wani kulli da kwafe da hasada a cikin zukatanmu, ya allafa zukatanmu da soyayyar juna da kyautata ma juna da a zauna a ci abinci tare da juna da kyakkyawan mu'amala, saboda wannan soyayya na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma ainihin watan alƙawarin da manzo Allah da Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, ya ce jininsa za su wanzu har ila yawmil qiyamati.
وخير الكلام ما قل ودل، ونشكر خليفة حمزة ونشكر صاحب الدعوة ونشكر الأحباب على حسن الاستقبال وحسن الضيافة وحسن المقابلة.
Da Maulana Sharif ya ce mun gode ma Allah, kuma fiyayyen zance shi ne wanda aka yi shi ɗan kaɗan kuma ya shiryatar zuwa ga abin da ake buƙata ya shiryatar. Mun gode ma Halifa Hamza, wancan jagora na gari, Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya saka musu da alkhairi, da kuma sauran wanda suka zo da musamman ma suka tattaki suka je suka kai takardan gayya din, da sauran mutanen da suke zaune a wannan guri, da wanda ma ake ganin su da wanda ba a ganin su, tun daga mala'iku zuwa aljanu zuwa rauhanai, duka kowanne mun gode musu kuma mun ga abin da suke. Allah ya saka mu kowa da alkhairi, gwargwadon girman su, gwargwadon girman sa.
السلام عليكم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, yan uwa, sai mu ƙara gode ma Allah da wannan ni'ima da Allah subhanahu wataala ya yi mana na zuwan su Maulana Sharifa wannan gari mai albarka. Kuma duk inda su suka sauka, alkhairi ne yake sauka, domin da zarar sun zo guri shari gaba ɗaya kan kau, sai dai alkhairi ya dawoma a cikin wannan gari. To kuma dama wannan gari ta saba irin wannan hidima na bayan Allah na sharifai da waliyai. Allah ya ƙara albarka, Allah kuma ya saka ma jagorori da dukkanin alkhairi.
وصلى الله على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa, mu ce alhamdulillah. Mu ƙara cewa alhamdulillah. Mu ƙara cewa alhamdulillah. Alƙur'ani yana cewa wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Idan muka ce za mu kidaya ni'imomin da Allah Ubangiji ya yi mana, shi Allah tun da ya yi halitta yake ta ba da ni'ima, yake ta ba da kyaututtuka, yake ta ba da ni'imomi. Amma duk lokacin da ya yi maka ni'ima, shine ya umurce ka, ya ce ka gode, in ka gode masa zai ƙara. Anta waladi haqqan. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da Shehu Tijjani ya gan shi ya kazatan, ya maimaita masa wannan abu sau uku. Da falalan Allah da falalan Allah ya sa ga sunan a cikinmu, suna sa kaya irin namu, su ci abinci irin namu, su yi mu'amala irin namu, amma kai daga ganin jikin ka san cewa nafsul muluk. Amma sallama ya yi mana irin nan addu'an sunan na kakanninsu, mu kuma mu sa bukatunmu. Muna da bukatoci da yawa, 'yan uwa.
Muna da damuwoyi da yawa. Bako kawai ma, normal bako ya sauka a gari, rahama tana sauka a gari. Matafiyi, normal matafiyi ma ya daga hannu ya yi maka addu'a, Allah yana karba. Balantana a ce maka wannan bayan bako ne shi, gashi jinin Shehu Tijjani, gashi jikan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala, gashi jikan manzon Allah. Ai ba abin da za mu ce sai dai alhamdulillah. Yanzu sai mu saurara zai gaisa da ku, sannan ya yi mana addu'a, sauran malamai su ci gaba da program insha Allah ta'ala.
Alhamdulillah, mu ma muna ciki, duk wanda ya zo yana ciki. Allah ya sada mu da Annabi Muhammadu.
Kowa ya niyya ya sa bukatunsa.
اللهم اجعل هذا الاحتفال شفاعة لنا يوم القيامة أمام الرسول صلى الله عليه وسلم. اللهم احفظنا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اهدنا هداية لا بعد لا لا لا، لا إن شاء الله بعد هذه التوبة لا نعود أبدا في أخطائنا منها يا رب العالمين. اللهم يوفقنا، وإن شاء الله ربنا يطول في عمرهم، وربنا يجعلهم أولياء ويجعلهم علماء ويحفظهم دنيا وآخرة إن شاء الله بجاه الرسول صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق.
In ji Kanawa ba a kawo kafa. Ina Malam Muhammad Sani da muke tare? Muhammad Sani, a zo a yi mana ko a nan ka tsaya ka karanto zuba. A ja da sauri. Bude, buɗe wayanka. Wanda aka wakilta su su amso hadiya, su kai muke sauraro a yi mana addu'a shamila ta ƙarshe.
أنا التجاني أبو العباس آياتي قد فاز منا قطوب بالكرامات. لعائشة البغر إذ جاءت بسيدنا قطب القطوب فريدا في المقامات. ختم الولاية سلطان الولايات باب الولايات فتوح الولايات. لذاك يمت كرما من مودتي تعتاد أوقات. أقسمت بالطور أن الشيخ مالني ما تقطع ربي وقت المنى إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Gashi, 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 gashi.
Jama'a da Allah a yi ladabi, a yi ladabi jama'a da Allah. A yi ladabi jama'a. Wa'alamu anna fikum rasulullah. Jama'a a yi ladabi, a yi ladabi. ‘Yan agaji su zo su yi masa hanya. ‘Yan agaji su buɗe hanya. Jama'a a yi ladabi, wa'alamu anna fikum rasulullah.